Duka a wajen mutanensa. In aka dake shi, aka dake shi, har sai Annabi Nuhu ya faɗi magashiya, ya suma, a ja shi a kai shi juji, a yadda shi sanyin asuba ya da kan. Allah ce kuma ka gaya musu ni, ka ƙara jaddada musu ni, ke musu wa'azi, ka ce musu ina nan a marsadi, ina jiran kowa da kowa, kowa sai ya zo gare ni. To wannan ta sa daga cikin annabawan da suka shiga kurkuku kuma akwai Annabi Yusufa, ɗan Annabi Yaquba. Kowa ya san ƙissarsa, mashahuriya ce. Ya shiga kurkuku. Akwai Annabi Jarjisu ɗin nan da nake yawan faɗa, Annabi Jarjisu. Sarki Zadanahu ya kama Annabi Jarjisu ya sa shi a kurkuku. To yanzu ma ga Annabi Daniel yana wa'azi, yana kira zuwa ga Allah. Sarki Sanare ya kama Annabi Daniel ya sa shi a kurkuku tare da shi da mutanensa. Wannan ta sa ba a daɗe ba sai Sarki Sanare ya rasu, shi kuma Daniel yana kurkuku. Sai Annabi Daniel ya zama abun soyuwa zuwa ga wato mai tsaron kurkuku, ganduroba kenan. Wannan ganduroba ya zama da cewar saboda kyawun mu'amala da kyan ɗabi'a da iya zama da mutane na Annabi Daniel, sai ya zama da cewar wannan ganduroba yana jin daɗin zama tare da Annabi Daniel. To wanda ta sa a kwana a tashi akwai wani sarki ana ce ma Buhutanasar. Sarki Buhutanasar ya yi hawa shi da jama'arsa, ya zo wucewa ta wannan alƙarya Babe, sai ya tarar sarkin garin Sarhare ya mutu. Sai ya da zango ya kafa sansani, sai ya hau karagar wato sarki Sarhare. Wannan damar al'ada ce ta sarakunan baya, idan sarki ya ji labari cewar ga wata alƙarya ko wani gari da yake da ni'ima, amma sarkin garin ya rasu, babu mai mulkinsu, yakan zo ya kafa sansaninsa ya mulki garin. Misali kamar wato mutanen Ashabul Kahfi, haka shi ma sarkinsu ya mutu. Bayan ya mutu, sai wani sarki daban ya zo wucewa ya tara sarkinsu ya rasu, ana ce ma Daƙaya musu. Sai ce to ya ku suka mulka, tunda sarkinku ya rasu ba ku da ainihin mai mulkinku, me zai hana in zauna a wannan gari in ci gaba da mulkinku? Sarki Daƙaya musu ya zauna ya ci gaba da mulkansu. To wannan dama a wancan zamani sarakuna sun gaji wannan. Wannan ta sa Sarki Buta Nasar ya yada zango ya kafa sansaninsa a wannan gari na Babe. Bayan daularsa ta zauna, rannan sarki sana Buta Nasar sai ya mafarki. Mafarkin nan sai ya cika shi da mamaki, ga kuma abun tsoro a cikin mafarkin. Wannan ta sa Sarki Buta Nasar sai tattaro mu'azzirina tare da bokayensa, yana so a bashi labarin fassarar mafarkinsa. Wannan ta sa duk wanda ya tambaya sai ya kasa bashi amsa. Annabi Daniel sai yake cewa da wannan ganduroba mai gadin kurkukunsu, ya ce, ya kai wannan ganduroba, haƙiƙa sarkinku ubangidanka ya yi wani mafarki, da za ka shiryar da ni zuwa gare shi, ma'ana ka kai ni wajensa, da na ba shi labarin fassarar mafarkinsa. Wannan ta sa wannan gandiroba ya zo zuwa ga Sarki Butanasar, ya ce, ya mai mulki, wato a cikin kurkukun nan akwai wani kyakkyawan mutum wanda yake da mu'amala mai kyau, yake iya zama da mutane, ya ce ya san labarin fassarar mafarkinka. Nan da nan Sarki Butanasar ya ce, ka je ka zo min da shi wannan wanda ka ce ya san fassarar mafarkina. Wannan ta sa Annabi Daniel, wannan ganduroba ya zo ya kira Annabi Daniel. Yana zuwa gaban Sarki Butanasar. Al'adar Sarki Butanasar, duk wanda ya zo gabansa sai ya faɗi ya sujjada. Sujjada Irin wacce ake wa Allah, to ita za ka faɗi gabansa kai masa. Amma Annabi Daniel da ya zo gaban Sarki Butanasar, ai kawai sai tsaya kam a gaban Butanasar. Sai Butanasar ya ce, "Ya kai Daniel, me ya hana ka gabanin ka faɗi kai musu sujada? Shin baka ga duk wanda ya zo gabana sai ya faɗi ya sujada ba?" Sai Annabi Daniel ya ce, "Ya kai mai mulki, ka sani ina da wani ubangiji. Wannan ubangijin ya bani ilimi, ya bani hankali, ya bani hikima, shi yake bani ci, ya bani sha, ya bani sutura, ya sa mun cuta a san da ya so, kuma ya cire a san da ya so, shi yake biya mun buƙata. Wannan ubangijin ya hana ni in yi wa waninsa sujjada. Ina tsoron kada ne sujjada ga waninsa, wannan ni'ima da rahama da baiwa da kyauta da ya ya ƙwace kayansa." Wannan ta sa Sarki Butanasar ya ce gaskiya ne, ya yi mamakin Annabi Daniel, ya ce gaskiya ne, kuma abin da kai ka kyautata. Wannan ta sa sai Annabi Daniel ya ce, "Ya mai mulki, ka yi mafarki, ni na san labarin fassarar mafarkinka. Kafin in fara baka fassarar mafarkinka, zan fara baka labarin mafarkin da kai." Kaga wannan wata mu'jiza Annabi Daniel zai fara gwada wa Sarki Zadana. Wannan ta sa Annabi Daniel ya ce, "Ya mai mulki, ka yi mafarki, a mafarkinka ka ga wani gunki. Wannan gunkin kansa na dinariya ne, ƙirjinsa na azurfa ne, cikinsa na tagulla ne, cinyoyinsa wato na ƙarfe ne, sangalalin ƙafarsa, ma'ana ƙaurinsa zuwa ƙafarsa, shi kuma na wato busasshen taɓo ne. Kana mamakin ganin wannan gunki, sai ga wani dutse daga sama ya taho ya daki kan wannan gunki, sai wato ya yi raga-raga da shi, ya rugurguza shi. Kana juyawa sai ga wata bishiya. Wannan bishiya wato asalinta tushiyarta a ƙasa yake, amma kuma rassanta da ganyenta ya sama. A kan wannan ganye da wannan ainihin wato rassan bishiyar akwai wasu tsuntsaye. A ƙasan bishiyar kuma akwai zakuna da dabbobi irin su shanu haka. Kawai sai ka juya sai ka ga wani mutum, shi kuma wannan mutum a hannunsa akwai wani kofi na abin sha. Sai ga wani mai kira ya fito yana cewa, "Ka sare wannan ginshiƙin bishiyar, waɗannan tsuntsayen su watse, wannan ainihin dabbobin da suke ƙasan wannan bishiya su ma su watse." Ya mai mulki, ya Sarki Butanasar, wannan shine labarin fassarar mafarkinka. Kaga wannan mu'ujiza ce ta Annabi Daniel yake gaya wa Sarki Butanasar, tare da cewar Sarki Butanasar bai ba wa kowa labarin fassarar mafarkinsa ba, amma Annabi Daniyala ya zo yake ba shi labarin fassarar mafarkinsa. Wannan mu'jiza ce. Wannan ta sa Annabi Daniel ya ce, "Labarin fassarar mafarkinka kuma, ka ga wannan kan na dinariya na wannan gunkin, ya mai mulki, ai wato girma da buwayar mulkinka kenan. Shine ma'anar wannan kan na dinariya, ma'ana mulkinka zai buwaya. Sannan ƙirjin wannan gunkin da ka gani na azurfa, wannan kuma ma'anarsa shi kuma ɗanka ne da zai mulki bayan ka." Annabi Daniel yake gaya wa Sarki Butanasar, ya ce, "Amma kaga cikin wannan